Kuma wannan rana ce ake son yin azumi. Sannan kuma ga hadisai da suka zo da suke nuna cewa ba a azumi ranar Asabar. Ya za mu yi da wannan? Da azumin da ba a yi na nafila, banda na farilla, banda na ramukon farilla, banda na nazar, banda na kafara. Amma azumin nafila ba a yi Asabar. Ina aka samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu wannan hadisi ne, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Busrin an ukhtihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: la tasumu yawm as-sabti, la tasumu yawm as-sabti illa fi ma aftarada Allahu alaikum, illa fi ma aftarada Allahu alaikum. Kar ku yi azumi ranar Asabar sai dai abin da Allah ya farlanta muku, shine abin da muka ambata. Amma Asabar da azumin nafila kar ku yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muƙaddara ingancin wannan hadisin, Ibn al-Qudama a Mughni ya ce: qala ashabuna yukrahu ifradu yawmi sabt bisawmi. Ana karhanta kadaita ranar Asabar da azumi. Ce kai kawai ran Asabar za ka yi azumi, ba na yin azumi na nafila ba, ka ce kai ba za ka yi ba sai ranar Asabar. Amma menene hikima tukunna aka hana azumi ran Asabar din? Ranar Asabar rana ce da Yahudawa suke girmamawa, don kar ka yi kama da su, don su suna yin azumin ranar Asabar, kar ka yi ku zama ɗaya. Ibn Qudama a Mughni ya ce: qala ashabuna, sahabbanmu sun ce yukrahu ifradu yawmi sabti bisawm wal makruhu ifraduhu, wal makruhu ifraduhu. Inda zai zama makaruhin a ɗauki Asabar a ce ita za a ta yi wa azumi kamar yadda Yahudawa suke yin azumi ranar Asabar. Fa in sama ma'ahu ghairahu lam yukrah. Idan da za ka yi azumi ya zama biyu, ko kafin Asabar ka yi Juma'a ka yi Asabar, ko ka yi Asabar ka yi Lahadi, to ba makaruhi ba ne. Saboda hadisin Abi Huraira da Juwairiya ya ce, wa in wafa, shi ne ya faɗi wannan magana, fa in wafaqa sauman li insanin lam yukrah, intaha. Magana Ibnu Qudama ta ƙare. Yace idan kuwa ya dace da ranar da ka saba yin azumi, muƙaddara azumin Dawud da kake alaihi salatu wassalam. Me azumin Dawud? Yau azumi, gobe shan ruwa, haka ne ko? To in ka ci gaba da yin haka, wata rana sai kai azumi ran Asabar. Ko za ka yi ta yi ba Asabar a ciki? To in irin wannan ne da ka saba, babu makaruhin ma. Wa inna ahabba siyami ila Allah siyamu Daud, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawma, kama thabata fi sahihaini, kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wa fi hadha la budda an yuwafiqa as-sabt munfaridan fi ba'd sawmihi. Dole a sai ya samu Asabar wata ran da azumin sa. Fa yukhadhu minhu annahu idha wafaqa sawmu as-sabt adatan lahu.
Idan azumin Asabar ya dace da al'adarsa ta yin azumi, ka yaumi Arafa, ka yaumi Arafa. Dama azumin Arfa yana nan a sunna, sai ya dace ran Asabar, au Ashura, ko Ashura, fala ba'asa bi sawmihi walau kana munfaridan. Babu laifi da azuminsa ko da shi kaɗai aka yi. Babu ran Juma'a, babu a yi Asabar a yi Lahadi shi kaɗai. Kamar yadda wannan Asabar ta zo ko za ta zo, to babu karhanci ka yi shi shi kadai ranar Asabar, ranar Arfa. Wa qad zakara al-Hafiz fi al-Fath, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, sharhu Sahih al-Bukhari, innahu yustathna min an-nahy an sawmi yawm al-jum'ah. An toge dan akwai masu karanta azumi ranar Juma'a ma, to an toge. Mallahu adatun bi sawmi yawmin muayyan, kana da wata rana muayyana da kake yin azumi, ka Arafa, sai ta zo Juma'a. Ina fata an gane. Fa wafaqal Juma'a, sai ya dace ran Juma'a ne, to babu karhanci ka yi wannan azumin ranar Juma'a, duk da cewa akwai masu karhanta azumi ranar Juma'a. Fa mithluhu yawmu sabt. To haka ma azumin ranar Asabar ma da ka saba yi, sai ya zo wato a Arfa, za ka yi shi. قال الشيخ ابن العثيمين رحمه الله تعالى، ابن عثيمين ya ce: liya'lam, mutum ya sani, anna siyama yawmi sabti lahu ahwal. Azumin ran Asabar yana da halaye daban-daban. Na ɗaya, an yakuna fi fardin, ya zama azumin da ya zo maka ran Asabar na farilla ne, ka Ramadan, kamar Ramadan, ada'an wa qada'a, da na ada'i da na qada'i, duk zaka yi su Asabar ba koyin. Wa ka siyamil kafara wa bazali hadi at-tamattu'i, da kuma badli da badli hadi tamattu'i, da musayan hadayar tamattu'i. Wanda ya tamattu'i zai yanka hadaya, to idan ba shi da damar yanka hadaya, ya musanya shi da azumi. Irin wannan ma in ya zo Asabar babu komai. Wa nahwi, fa hadha la ba'sa bihi ma lam yakhussuhu bidhalika muta'ammidan ala anna lahu maziya. Matukar bai keɓe Asabar din musamman cewa tana da wata daraja ta musamman ba, bai yi wannan ba. Ɗaya kenan. Yace na biyu, an yusadafa ayyamin mashru'a, Asabar ta dace da wata rana ta shari'a da aka ce mai azumi. Kuna ji? Ka ayyamil bid wa yawmi Arafa, wa yawmi Arafa wa yawmi Ashura wa sittati ayyamin min Shawwal, da azumi 6 a Shawwal, liman sama Ramadan, wanda ya azumi Ramadan, wa tis'a Zulhijja, da azumi 9 na Zulhijja, fala ba'asa, ba laifi. Li'annahu lam yasumhu li'annahu yawm sabt, bai yi azumin ba a matsayin cewa don Asabar ne yayi, bal li'annahu min al-ayyami allati tushra'u sawmuha, yayi ne don ranakun da dama an shar'anta yin azumi a cikinsu. To, ina ga konan muka tsaya. Mun samu hujja mai ƙarfi. Kuma dalilin wannan shine mun ji wasu suna cewa Asabar ta zo ko Arfa ta zo ranar Asabar, Saboda haka ba a azumi ranar Asabar, saboda haka kar kowa ya yi azumin Arfan nan da yake zuwa. Muka ce a'a, mu tambayi manyan malamai ma, tunda ba mu rayu da su ba, to mu ɗauko littattafansu mana mu karanta mu ji me suka ce. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Da na ji wannan magana hankalina ya tashi. Na duba littattafai da dama wanda Allah ya hore min don in ga me manya suka ce, ko za mu samu ƙarin bayani. Bayanin dai shine wanda muka yi. In ma hadisin da ya ce kar a yi azumin ranar Asabar, wasu ma sun ce mai rauni ne, ko da ingantaccen ne, to ga manufarsa.
Ko malam, duk abin da za mu tambaya ka ba mu amsa.
To Allah saka da alkhairi ne. To muna fata wannan ɗan bayani da ya shafi Idi, da kuma kun san mun yi bayanin cewa idan gari ya waye dama mutum ba zai ci komai ba, zai yi wanka, wanka na sunnancin Idi, ya sa tufafi sabo, an fi son fari inda hali, ya shafa mai mai ƙanshi, ya fesa turare, ya kama hanya zuwa Idi. Idan ya je, malamai sun ce ba a nafila, duk da cewa Shehu Khalil a Muktasar ɗin, ba Jawahirul Iklil ba, nassin Muktasar ya ce a iya yin nafila, ku je ku duba. Amma malamai muhaqqiqun suka ce ba a yin nafila a zuwa Idi, don ita ma sallar nafila ce. Sai dai idan a masallaci za ku yi idin saboda larurar ruwa ko tsananin zafi ko wani abu mai kama da haka, kaman tsoro. To in ka shiga masallaci ka zo sallar Idi, to za ka yi raka'a biyu a matsayin tahiyyatul masjidi. Kuma sallar Idi a wajen gari ake yi, inda ba rufi a wurin, shine musalla, inda ba rufi, ko an yi katanga amma ban da rufi. Muna ji? Makaruhi ne a yi sallar Idi a ginannen masallaci in ba Haramaini Sharifaini ba, in ba Makka da Madina ba. A Makka da Madina masallatan nan guda biyu sun sha bamban da kowane masallaci a duniya. Na ukunsu shine na Kudus. Salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Sallah a masallaci na wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fi alheri ko ta fi falala fiye da sallah 1000 a garinku, sai dai masallacin Ka'aba, fa innahu bi mi'ati alfin, shi kuma 100,000 ne. Shi kuma masallacin Qudus, shi kuma sallah 500 ne, ladanta 500 ne, rabin na Madina. Jama'a mun gane? To in a can ne kake, to sallah a can da nafila da farilla, dan ya ce salatun na kira, sallar farilla, sallar nafila, sallar roƙon ruwa, sallar janaza, wacce kullum sai an yi. Duk sallolin nan, tunda salatun na kira ne, kowace sallah ka yi wannan ladan za a ninninka maka. Saboda haka shine suke yin sallar idin su a masallaci. Amma muna in ba larura ba, ba za mu yi sallah a sallar Idi a cikin masallaci rufaffe ba. Ina fata an gane. In aka gama sallah kuma ana so a dawo ta hanyar da ba ta nan aka tafi ba, inda damar yin hakan. Hikima a nan ita ce Musulunci yana son a ga ƙarfinsa ta waccan unguwar, masu tafiya, yawan musulmai masu ƙarfi ga ado. In za a dawo kuma a dawo ta can, mutanen can masu ga ƙarfin Musulunci, Da ado, kwarjini, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Saboda haka idan an dawo kuma mun yi nasiha akan abin da ya shafi mugun aski da yara suke, wai murnar sallah, sai yara su yi aski irin na shaidanu, irin na kafiran Yahudawa, wai duk murnar sallah ne. Wasu kuma 'yan mata gyale. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matanka sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa ‘ya'yanka, ka faɗa wa matanka, ka faɗa wa matan muminai. Kaga da wani ya ce da an tsaya akan nasa kawai sai ce ai banda mu, wani sa'il mumini ne fa, kai ba mumini ba ne. An ce ya faɗa matan muminai ma, yudunina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jilbabinsu. Me jilbab? Katuwar riga mai faɗi mai yalwa har ƙasa. Wallahi akwai riwaya da ta ce mace ta ja zani ko riga a ƙasa shibran, inda zai ja ƙasa ya kai taƙi, tsabar mubalaga wurin kaiwa sutura, kuma babu komai. Yudahhiruhu ma ba'dahu, mun karanta da ku a Muwatta. Shine jilbab. Sannan su sanya wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, su buga su dora khumur, jam'u khimar, shi ne lifaya da ake ɗaurawa a ka ta lulluɓe juyub. Me juyub? Wuyan riga. Ana ce jaibu, wuyan riga. Ana ce jaibu, aljihu. Da Hausawa da Fulani da suka rasa sunan aljihu sai suka ce mai aljihu, aljibu. Su kuma suka ce jiba. Duk sun rasa sunan ne. Kuna ji ko? To wuyan riga ɗin nan a lulluɓe shi, don idan ka sa misali a ce ta ɗaura ɗan kwali, ta sa dogon riga, to nan zai zauna a buɗe. To manufar rufe nan ya haɗu da rigar. Wannan shi zai sa wato zalika adana an yi urafna fala yi uzayin. Wannan shi zai sa a ya kusata da ba za a cutar da su ba. Mana wannan zai kusanta su da rashin cutarwa. Wanda duk ya gama ta a lulluɓe yana da wahalar gaske ya ce zai kula ta da wani abu. Kaga inda ake so in ka haɗu da matarka fa kar ka gane ta, inda ake so kenan. Sai dai in ka ta idan wata tafiyar ta ka gane, amma ana so ka haɗu da matarka ba ka gane ta ba. Duk da cewa illa ma zahara minha, wasu malamai sun ce fuska da tafuka, to wataƙila ka iya gane ta ta fuska ɗin ko murya, amma a lulluɓe. Shi yasa mafi yawan inda ake ɓarna da fasadi mai yawa, yawanci inda mata suke tafiya da skirts iya cinya a matse, wani gumin shara-shara don tsabar iskanci. Tsirara dai yanzu a talabijin, a waya. To Alhaji, a'a. Shi ne aka ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu.
Furujahum zalika azka lahum. A faɗa muminai su riƙa rintsewa daga sashe, min tab'idiyya, sashen kallon ka ka rintse shi. Me in ka ga abu mai kyau ka buɗe ka gani, sashe in ka ga mummuna ka rintse. Su ma matan aka ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Su ma kaman mata kaman maza. To jama'a, a kiyaye don Allah, kar bikin sallah ana murna a madadin godiyar Allah a yi saɓon Allah. Wasu kuma ganganci da mota da mashin. Wani uban ya bai wa ɗansa mota, wani ɗan ya je ya ɗauko ba a sani ba, ya dinga ganganci. Sau da yawa in an zo bikin sallah, a madadin murna da farin ciki sai dai a yi ta jimamin wane ya mutu, wane ya karye, wane ya yi kaza. Ina murnar sallar? Saboda haka iyaye, ku yi wa 'ya'yanku faɗa. Bari an yi amfani da wannan dama nuna wa mutane cewa mun samu wasu labarai na cewa wasu yara an aika rago a gidansu, sai aka ce 'ya'yan gidan su fito a je a gwada su, a kai su gun tela ya gwada su, a yi musu ɗinki. Aka zuba su a mota har yau. Ɗazu ake faɗa a nan. An faɗa a ina? Eh? A Facebook ko? To jama'a, da yake shi mumini kayyisun fatinun, mai kaifin basira ne, faɗakakke ne. Saboda haka idan ka ji abu mai cutarwa sai ka nisance shi. Saboda haka kowane uba, kowace uwa su yi wa yara gargaɗi na fita yawo. An kira yara a gidansu ma an sace su, bari an gansu a layi. In ma za a je gaida 'yan uwa da dangi da abokan arziki, a tabbatar da babba mai hankali ya raka su. Muna ji jama'a? Amma a sake 'ya'ya su ta yawo, to akwai kasada a ciki, tunda akwai miyagu waɗanda suke so su yi amfani da wannan dama su sace 'ya'ya ko kuma su lalata su. Allah kare mu. Ina ga da wannan nasiha nake fatan Allah ya ba mu iko na yin wannan sallah lafiya, ya ba mu iko na yin dukkan ibada da ake yi a irin wannan yanayi, mu samu ladan yin, kuma waɗanda ba su da shi Allah ya ba su iko. Wani ya ce, shin yanzu wanda ba shi da kuɗi a hannu zai iya ɗaukar bashi ya yi lahiya? Na ce, eh, an yadda, amma da sharaɗin bashin kana da ranar biya, ma'ana kana da tsammanin cewa akwai kuɗin da zai zo maka ka biya, ya halatta. Irin mai karɓan albashi, lokacin bai yi ba, ko kuma lokacin ya yi amma har yanzu ba a biya ka ba, za ka iya ɗaukar bashi ka sayi abin lahiya, ka yi lahiya, kana nan a matsayin kayi sunna. Sannan in ka samu kuma ka biya. Sannan kuma kar wani ya kuskura ya ce shi ya riga ya hau ba zai sauka ba. Mata wasu in ba a yi musu wa'azi ba, sai ka ga an je an sayo ɗan bunsuru, ɗaukarsa za a yi, ba zai iya tafiya ba, sai a rungume shi a hannu. Wai me? Ta riga ta hau, ba za ta sauka ba. Jama'a.
Wanda Allah ya ɗora shi ya gode wa Allah. Idan Allah ya sauke ka, ka yadda. In ka ƙi yadda da abin da Allah ya hukunta, za ka faɗo. To da ka faɗo, ba gara ka sauka da kanka ba? Saboda haka wanda Allah ya bashi ya yi, in Allah bai hore ba a roƙi Allah. A je gun masu sai da kaji inda dama, inda dama. A sayi gwargwadon yadda aka samu dama. Zo a yi abin da Allah ya hore kuma a dogara da Allah. Allah taimake mu, ya karɓa mana ayyukanmu, alhazanmu da suka tafi aikin hajji, Allah ya ba su damar yin aikin hajji karɓaɓɓe, mabruri, ya kuma karɓi addu'o'in da za su yi mana, za su yi wa kansu, su yi wa ƙasa, su yi wa shugabanninmu na addini da shugabanninmu na hukuma, da yi wa addu'a ga Najeriya, fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu satar mutane, masu faɗan manoma da makiyaya, masu Boko Haram, masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk gaba ɗaya Allah shiryar da su. Idan ba su masu shirya ba ne kuma, Allah ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhaji Ismaila.